Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a sabon darasin da nake gabatarwa daga makarantar Hassan English College. Sunana Umar Hassan, kuma ni ne daraktan makarantar Hassan English College. Darasin namu na yau akan furci ne wanda muka fara wancan karan da yake magana akan harafin A. Wannan sunanta ne na ABCD misali da ake karantawa na harafi. In ka tashi zaka faɗi kalmar take da ita a ciki, zaka ce wata A, amma in ta zo a cikin kalmomi takan zo da sautuka daban-daban, kamar yadda muka yi wancan karan darasinmu na baya, ta zo da sautin A sound, a nan gaba ta zo da A sound. Yau kuma za mu tattauna ne akan inda ita harafin A ɗin take zuwa a cikin kalmomi kamar da sautin O da kuma O long mai tsayi. Misalin kalmomin su ne kamar shigen irin waɗannan. Muna da kalmar want, wash, was, watch, yacht. A waɗannan kalmomin duka A da ta fito a cikin waɗannan kalmomin da sautin O, O, O ta dinga fitowa. Nan kuma da ta zo sai ta canja, sai ta koma da sautin O mai tsayi, kamar yadda za mu ga misali a kamar fall, wall, talk, walk, all. A waɗannan kalmomin dukkanin A ɗin mai tsayi ce, sai an ja yayin furtawa. Sau da haka su kalmomin Turanci, kamar da muka faɗa a darasin mutum na farko, shine yadda ake faɗar su ba haka ake, ko yadda ake rubuta su ba haka ake faɗar su ba. Ma'ana, in ka zo rubutun wannan kalmar za ka ga harafan cikinta daban da kuma furcinta. Shi yasa ita ma letter A ɗin takan zo da sautuka daban-daban. Wannan darasin mun fara shi akan letter A, kuma za mu ci gaba har zuwa a letter Z, mu ga yadda suke caccanza da irin yadda suke zuwa a cikin kalmomi mabambanta. Wani lokacin a gansu, wani lokacin ma ba a jin su a cikin furucin. Na gode, suna na Umar Hassan. Don samun irin waɗannan videos da kuma darasussuka na Turanci, sai a yi subscribing ɗin tashar mu ta Hassan English College domin ƙarin bayani. Na gode, sai mun sake haɗuwa a darasi na gaba. Thank you. Na gode.